Wajen samun nasara sosai a dangane da rayuwa. To, mun ƙara dawowa wani zane da yake damanka da ba mu yi magana ba. Muka ɗauki wannan gurin, in ka lura da kyau a wannan wajen akwai wani zane wanda shi wannan zanen ka kalla ya to a haka ne, sai ɗan buɗe haka. To, wannan shi ma ya nuna cewa ɗayan biyu, in ma ka kasance mutum da zai nesa da gida da kuma fama da ɗawainiya, ko kuma mutumin da zai kasance a fama da ɗawainiya is compulsory to you. Ma'ana dai kana da wannan a hannunka a gurin nan, ya nuna cewa kasance mutumin da zai nesa da gida na ɗaya kenan. Na biyu kuma yakan iya kasancewa mutumin da zai yi aure fiye da mace ɗaya, saboda dama ai a nan ake ganin nan ne duniyan aure misali ba, nan ake ganin zanen mata biyu ko kuma wani abu makamancin haka. To, amma still akwai wasu guraren da suke ƙara ba da alamar cewa mutum zai aure fiye da guda ɗaya. Shine ɗaya daga cikinsu, gashi nan a hannunka. Ma'ana kasance mutumin da zai aure kusan fiye da mace ɗaya. Bayan haka kuma ɗawainiya za su hau kanka. Ka gane, aka ce ɗawainiya su hau kai, shine mutumin da zai zamto cewa zai fama da 'yan wasu responsibilities haka a rayuwa. So wannan shine abin da yake representing.